Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na Mushakata. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gina ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda ke mai da hankali akan wato masu shirya fina-finan Hausa, wanda kuma a wasu lokuta mukan gayyato su domin mu tattauna da su akan wasu muhimman al'amura. Wani lokacin kuma wato mukan gayyato shahararrun mawaka masu tasowa da kuma wanda suka yi shura ake jin su a cikin gidan Najeriya da kuma wato sassan duniya, wanda mukan gayyato su wato mu tattauna da su akan abin da ya shi ra'ayin su akan abin da ya sa wato suka shiga harkan waƙa, gwagwarmaya, har kuma wato zuwa wato mataki na shahara. Wanda kuma ci iko Allah, cikin shirin namu yau mun amshi bakuncin wato wani fitaccen mawaki ne da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake cewar a wasu lokutan kuma yakan dan hada, yakan kasance mai hada wato fina-finan nan na barkwanci, wato comedy, wanda kuma wani lokacin duka ma wato akan shiga domin a yi wato yakan kasance wato mai yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma idan lokaci ya yi, masu kallon mu, za mu gabatar da sunan shi, sannan kuma za ku ji daga bakin shi. Akwai da shi suna na Yusuf Shehu Koro, wanda ni ne nakan jagoran shirin. Amma kafin shirin na mai ci gaba, yanzu za mu dan ji mai ratsi, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar ne suna gabata cewar an zaka ɗakin gabatar shirin namu, wato muna tare da wato wani shahararren mawaƙi. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Sadiq Umar, wato Sarauta. A Sadiq, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Yadda muna kallon wato wannan shine zuwanka na farko a ce wannan shine Mushakata ko?
Sosai, insha Allah.
To a bisa al'adan shirin wato Sadiq Sarauta, da lokacin da muka amshi bakuncin wani jarumi ko jaruma, mawaki ko mawaƙiya, akan dan fara gabatar mu da masu kallon mu ne wato takaitaccen tarihi da aka haifi mutum, da inda kake zaune wato kake rayuwa yanzu, da kuma abin da ya ji hankalinka wato ka shiga wannan harka na waƙa.
So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatar mun zo mun same ku lafiya.
Alhamdulillah.
So da farko dai ni sunana Sadiq Umar, wanda aka fi sani da Sadiq Sarauta. So ni dan birnin Kebbi ne, Kebbi State. So na tashi a Kebbi State, na yi Gari Mara Mother Primary School birnin Kebbi, sai na yi secondary school ina a Nagari College birnin Kebbi. Na kuma ci gaba da karatuna a Waziri Umaru Polytechnic. So abin da ya ja hankali na a fannin harkan waƙa, gaskiya dai tun ina yaro, gaskiya da na tashi na ji abu yana birge ni kuma yana bani shawa. Na tashi gaskiya saboda ina son ma in gaya maka cewa ina ga tun ina primary school nake ina rera waƙa. So wannan abu yana burge ni, shine dalilin da yasa nake so in ci gaba da harkan waƙa da kuma fina-finan Hausa.
Na'am, to duba da cewar zaka kalli tun da ka ce tun kana yaro wato ka fara sha'awan yin waƙa. Shin lokacin da kake yaro ɗin nan akwai wakan wani mawaki ne da take yawan yawa kwalwanka ka riƙe, ko akwai wani mawaki ne na Hausa wanda kake yawan kallon shi ko a fina-finai wanda kake kallon shi ne fara zaman tuwon tsanin, ko kawai kai dai kana sha'awan waƙa, kowace irin waƙa maka ta kake yi?
So gaskiya dai akwai mawaƙa da dama waɗanda idan ina ji waƙar su, gaskiya nakan ji abun yana burge ni. Kuma gaskiya ni ma abocin sauraren waƙa ne.
Eh, kan mawaƙan kamar wani da wani?
To yanzu kaga gaskiya mawaƙa, babban mawaƙi na wanda zan ce ina ke jin waƙan shi tana sani nishaɗi shine Nura M Inuwa.
Na'am, Nura M Inuwa.
Sannan akwai Nazifi Asnanic da kamar su Mai Dawaya, kaga waɗannan tun dai duk tsofaffin jarumai ne.
Waɗannan iyaye ne ayi.
Wannan iyaye ne gaskiya. So gaskiya waƙoƙin su in na ji abun yana burge ni, sai in ji da a ce ma ni ne nake a matsayin su. Gaskiya saboda abun yana burge ni.
Yana ƙayatar da kai.
Yana ƙayatar da ni sosai.
To duba da cewar za mu kalli cewar Ka ambato suna waɗanda kana kallon kamar su ne tsaninka, wanda tun kana yaro kana yawan sauraron wato waƙoƙinsu, wanda muka haɗa su duka su ne suka tashe ka har kai ma wato yanzu gashi duniya ta fara jinka a matsayinka na mawaƙi, sannan kuma jarumi na fina-finai. Shin a ɓangaren waƙan nan har ila yau, wata waƙa ce ka fara rera ta, da kuma ka rera ta akan me ka rera ta?
Waƙa ta farko kenan. To gaskiya idan ba zan manta ba, waƙa ta farko waƙar siyasa ne gaskiya. Kuma na yi ta akan chairman ɗin local government ɗinmu.
Na'am, a can jihar Kebbi
A jihar Kebbi kenan. Gaskiya ita ce ta farko.
Na'am, ita misali tunda ita ce ta farko, za ta zamanto kamar bakan da miyanka kenan. Za ka ɗan iya rera ta yanzu ko da baiti ɗaya ko biyu ga masu kallon da wannan lokaci?
Idan ban manta ba gaskiya zan iya.
To.
Duk da yake dai abun ya jima sosai gaskiya.
Eh, ana magana shekara 50 baya kenan ko shekara 10 ne?
Shekara 50. To gaskiya zan iya, bara in gani. Waƙar ita ce gaskiya wadda ta fara sani a studio, ita ce: Mai halin ƙwarai Alhaji ba ka tara zoro, Rabbana ya kare ka dan kana da alfarma. Mai halin ƙwarai Alhaji ba ka tara zoro, Rabbana ya kare ka dan kana da alfarma. Farko na sa jiljila alu sarki na, sarkin da shi yayo dare har yayo rana, Rabbana ya kare ka dan kana da alfarma.
Turka shi wannan IG kafa na har ya fara rawa fa.
Gaskiya wannan ita ce ta farko da na fara sani a studio kenan, wannan waƙan.
To lokacin da ka buga ita wannan waƙa, duk da abu ne wanda ya shafi ɗan takara, ka kaman kamfen kenan.
Gaskiya ne.
Da ta fito, yaya ka kalli amsonta a cikin al'umma?
Gaskiya ta an sosai. Saboda a lokacin gaskiya in dai matasa ne kamana, ba a samu wani matashi wanda kamar Buhari na izuwa wancan time ɗin wanda ya fara harkan waƙa ba a lokacin. Gaskiya.
To shi misali a lokacin ɗan takarar da ya ji waƙan nan, yaya ya ji? Ya maka wata kyauta ta musamman koko dai duka an yi shi ne cikin kai ma kai ne wato cikin nuna goyon baya gare shi?
Gaskiya da ya ji ta gaskiya ya farin ciki sosai, saboda kuma gaskiya na samu alheri, kuma alherin da ni ba zan taɓa manta da shi ba.
Na'am, a wannan lokaci kenan.
A wannan lokacin gaskiya ya mu alheri sosai.
Allah sarki.
Ya nuna mun soyayya.
Na'am. To misali muka koma ɓangaren abin da ya shafi shirya fina-finai, shin akwai wani fim da ka taɓa shiga, koko akwai wani fim ɗin da misali ko an ɗauka an fara haska koko ba a fara haska ba, koko me ya ja hankalinka daga waƙa kuma ka shiga harkan fim?
Eh to gaskiya ka san duk wanda zai ya ce zai yi harkan waƙa, to kuma in dai ra'ayin shi mai soyawa zai iya kasancewa shi ma zai iya shiga harkar fina-finan Hausa. Saboda duk kusan abubuwan suna tafiya kaman Ɗan juma da ɗan juma ake cewa ko.
Dan juma ne dan juma.
To gaskiya abin da ya ja ra'ayina shine harkar fim ɗin ita ma gaskiya ba a bar ta baya saboda tana burge ni sosai. Muna da wani kamfani ne a nan Abuja, MCI Film Production Abuja. So gaskiya kamfanin fim ɗin da aka fara haska ne shine gaskiya fim ɗin 'Yar Hajiya. So yanzu ma haka ana kan ɗaukan aikin ne, amma gaskiya ba mu kai ga sakin shi ba. Insha Allah next year muke tunanin January za mu saki aikin.
Sabuwar shekara kenan.
Eh, sabuwar shekara.
Na'am, to shi a wannan fim ne 'Yar Hajiya, a wani matsayin wani jarumi ka fito?
Eh to gaskiya na fito a matsayin Amir.
Na'am, Amir.
Eh.
Na'am, eh, ka fito ne a matsayin magidanci ko mai gadi, ko ka fito ne a matsayin yaya kenan?
Eh, a cikin shirin fim ɗin gaskiya na fito a matsayin Amir, ina soyayya da wata, amma ba mu kai ga mun haɗu ba, a kamar online a Facebook za mu haɗu da ita. So shine za mu ci gaba da chatting har chatting ɗinmu zai kai ga har na san gidansu, za mu fara soyayya da ita. Bayan mun shaƙu da ita, wani mai kuɗi zai zo, so saboda duba da yanayin ta gani bana da hali, shine za ta bar ni sai ta koma a wancan ɗin.
Wato To shi wani darasi kenan masu kallon mu za su koya a wannan, koko dai a bari sai dai lokaci yayi kun saki wannan fim?
sabon saurayin ba. Gaskiya ku dai bari dai ku dai saurare mu kafin a saki fim ɗin.
Na'am, to misali muka ƙara koma akan abin da ya shafi rayuwanka da kuma gwagwarmaya. A daga yanzu, ko kuma ce daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, yanzu ka yi waƙoƙi sun kai guda nawa?
So gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba saboda ina yi sosai. Ina yin waƙoƙi. Ba zan iya ƙirgawa ba, amma dai a cikin waƙoƙi na gaskiya akwai inda na fi son su, kuma a duk lokacin da na saurare su na kan ji abun yana faranta min rai.
To za ka iya rero mana guda ɗaya daga cikin da ka fi so?
A cikin waƙoƙin da na fi so.
Ko da baiti ɗaya ko biyu.
Eh, sosai. Saboda akwai wata waƙa gaskiya, wannan waƙan abun ya faru da ni a fili ne, ba wai an ƙirƙira ba ne. To shi yasa wannan waƙan ba zan taɓa manta da ita ba.
To masu kallon mu suna sauraron ka.
So wannan waƙa ba wai waƙa ba ce, duk da ke mafi yawancin mutane sun san waƙa wanda dai suke bibiya na kuma sun san wani waƙa ne. So waƙan shine Tarkon So. Tarkon So ɗin shine: Na faɗa tarko na so ban gane ba, soyayya da ni da ke ban gane ba. Na zo zana ba ku labari ne, labari akan soyayya ne. Ni na kasa gane soya yake ne, amma ba komai ilahu zai yayen damuwa. Wata rana za na je gun aiki ne, sai na hango wata yarinya zaune. Nan take zuciyata ta yi aune, don ina son ta ne ban furta ba. Mun fara soyayya mun shaƙu, na ba ta zuciya ba na shakku. Burin zuciya ta ni dai mu shaƙu, soyayya na baki ni ban fasa ba. Ashe burinta ni ta sanya ni a damuwa, amma ba komai tun da na gane da damuwa. Allah shi na riƙa shi zai yaye min damuwa. Soyayya da ni da ke ba zan sake ba.
Turƙashi. Wannan karatu da ka ɗauko tiriyan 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 tiriyan, na ga alaman kwana za mu yi waƙar nan ba za ta kare ba. To amma akwai wasu saƙonni da kake ka isar da su a cikin wannan waƙa.
Sosai.
Kana hanyar kan zuwa gurin aiki ka ga wata yarinya kuma ka ji ka kamu, amma kuma ashe so take ta jefa ka a damuwa.
Sosai.
Masu kallon mu suna so ka dan warware musu wannan zare da abawa. Ya abin yake?
To
Kuma ga shi a farko ka ce ya faru da kai, ka ga misali kana magana ne ba kan mafarki ba ko harsashe, zahiri ne.
Gaskiya ne.
To wasu kallon mu suna so ka warware musu wannan zare da abawa.
Gaskiya. To gaskiya dalilin yin wannan waƙan abu ne wanda ya faru da ni physically, ba wai na ƙirƙira ne ko wani abu ba. Ka san akwai waƙar da idan za ka yi za ka ƙirƙira ne, kawai abun zai zo maka ne sai ka ƙirƙira ka yi. To ni wannan ya faru da ni gaskiya physically ne, saboda akwai wata yarinya ce gaskiya ina son ta sosai kuma na sa ta a cikin zuciyata. So duk da yake da gaskiya ni mutum ne mai kishi, ina da kishi sosai. Duk abin da mace za ta yi min in dai ni ne to zan iya haƙura, amma banda ɓangaren kishi. Ni kishi ko ta kara ce bana son ta fa.
Ko?
Ai ni bana kishi gaskiya, ina da kishi sosai. So duba da yanayin da gaskiya yanda mun kai rayuwa da ita, na so ta sosai gaskiya. Ina son ta, muna soyayya, mun shaƙu da juna, har gidansu an sani, ni ma gidanmu an sani. Har manya suna ƙoƙarin su shiga a ciki.
Magana dai ta yi ƙarfi.
Magana ta yi ƙarfi gaskiya. So shine sai ya kasance kuma ashe ni dariya haƙori take mun ban sani ba.
To.
Saboda ni mutum ne mai kishi, in dai ina soyayya da ya mace gaskiya Ba na iya jurewa in zo in ga wani. So shine gaskiya abin da ya faru tsakanin ta. Wata rana na je kofan gidansu a matsayin zan je zance wajenta, daga har na dan mata sayayya da sauran kaya da wasu abubuwa na kawo mata kofan gidansu. Sai kawai na zo sai na same ta da wani. Ba sai take zuciya na ta bugawa.
Ka ganta da kawarta?
Wani kawarta da saurayinta dai.
A'a, namiji?
Namiji sosai.
Hanallai.
Na zo ganta tare da suna zaune. Sai na tsaya na duba, na duba, na ce to shi kenan, yaudara ta ci gida. Na tsaya na ce to ni yanzu menene zan yi wanda zan huce haushi na akan abun da ta mun, ni a matsayina na mai kishi?
To kafin ka ci gaba da ba mu wannan labari, yanzu za mu ɗan ji wata lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda ka tsaya. Sai ka riƙe inda ka tsaya. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri wato na Mushakata, inda muka amshi bakoncin wato mawaki sannan kuma jarumi wato Sadiq a wato Sarauta. Yanzu kuma za mu je wata lokaci da muka da shirin namu zai dora, ku dakace mu. Zuwa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. A Sadiq Sarauta, barkamu da dawowa.
Yawwa, barka.
Kafin mu je hutun takaicin lokaci, wato ka zo wani gaba wanda masu kallon mu suna so su ji wato ka dora daga inda ka tsaya nan. Masu kallon mu suna sauraron ka.
To dama da na zo na same ta tare da wani, so ni gaskiya kishi na ba zai iya ni in tsaya idan ta sallame shi ta zo wajena ba. Ba zan iya jure wannan ba, duba da yanayin yadda nake ƙaunar ta sosai, kuma ban taɓa kawo wannan abun a kaina ba zai iya faruwa ba. So shine ni kuma na tsaya na yi tunani, wani kalan saƙo ne ya kamata a ce na bata wanda ba tare da ni na taka ƙafa na je na same ta ba. So shine sai na ce to bari in tsaya in nazari, ai ko da ban ɗauki ƙafafuna na je ba, tunda dai tana sauraron waƙoƙina, tana kuma bibiya na, maybe za ta iya cin karo da da saƙon da nake so in isar zuwa wajenta.
saƙon da kake so A wai a wannan lokacin baka iya isar da saƙon ba kenan?
A wannan lokaci ne ban iya isar da saƙo ba, amma na san insha Allah ina da hanyar da zan iya in bi, saboda idan na yi waƙan, tunda tana son waƙoƙi na sosai, tana son waƙoƙi na saboda tana sauraron waƙoƙi na sometime. So idan ta ci karo da wannan waƙa, tunda dai da ita abun ya faru, kuma za ta san cewa eh, lallai da ita ake. Shine sai na je studio, abun yana damuna, ina cikin zogi, sai na je na buga wannan waƙan a matsayin ina so in tura ta saƙo. Ko mutane da yawa suna tambaya ta akan waƙan. Sometimes wasu suna tambaya na wai da gaske ne abun ya faru ko kuma kawai da irin da
Yanzu ita wakan tana ina ne? Tana YouTube ne ko ka sa ta ina?
Eh, gaskiya waƙan ban sa ta a YouTube channel ba. Amma insha Allah za a sake ta.
Ok, amma dai yanzu haka kana tare da wakan?
Eh, ina tare da waƙan yanzu haka.
Na'am. To yanzu ma kaɗan ƙara koma baya kaɗan. Shin wannan harka da ka shiga na waƙa, an fara neman yardan iyaye, sun amince, ko dai kawai ji suka yi ka shiga wannan sana'a?
So da farko dai da yake ka san tun farko na gaya maka, na ce maka a ni a gida, tun ina a gida na fara harkan waƙa. Kuma tun ina primary school na ke na waƙa, amma ba wai ina shiga studio ina da waƙa ba. Za ka gani littattafai na ciccika su da rubutu, duk waƙoƙi ne na aji.
Duk waƙoƙi ne kawai.
Eh, amma wanda hikima da kuma a lokacin, saboda ni akwai ƙurciya a kaina, wanda hikima da zan ɗauka in ce in je studio in rera. Amma still abun yana cikin raina. Sai wannan waƙan siyasa ne da na yi, so ban dai nuna musu ba gaskiya a gida zan je in yi waƙa ba. Kawai sai na kama hanya na je studio, sai na je na yi wannan waƙan. So da na yi waƙan kawai sai na ɗauka na je na kai ma shi wannan ɗan siyasan ɗin da na yi ma waƙa. Sai na kai mishi. To da na aka kai mishi ya saurara waƙan, shine sai ya ga eh, gaskiya waƙan ta yi, sai kuma ya yi mun alheri. Da ya yi min alheri sai na ɗauka na je na kai gida.
So da kasan dai mutum kuna gari ɗaya, kuna unguwa ɗaya, maka alheri, ko da kai baka fito ka nuna ba, dole da gidanku sai an sani.
Eh, ƙwarai kuwa, musamman kuma na harkan siyasa.
To ka gani, sai to gaskiya dai an ɗan nuna mun da na ɗan fuskanci ƙalubale game da wannan. Saboda mahaifina ya ɗan nuna mun kamar bai yadda ba.
Bai ɗan ji daɗin.
Gaskiya bai ji daɗi ba. Bai ɗan so ita mahaifiyana kawai dai abin da ta yi addu'a, ta ce idan hakan ne mafi alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Shine hanyar cin abincinka.
Shi shine hanyar cin abinci na.
Sai ɗan na sai dan abin da ba a rasa ba.
Eh, sai abin da ba a rasa, saboda ai ba ni kaɗai ne ma nake harkan waƙan a gida ba. So shi mahaifinmu abin da ya duba shine ga yayana yana waƙa, sannan ni kuma in taso ina waƙa.
Gashi kuma ga wakan ba gadanta kuka yi ba. Ka san kuma al'adarmu na mutanen arewa ko iyaye musamman Hausa, wani bai ƙi ji an ce gashi ka zama hafizin Qur'ani ko kuma ka zama wani dakta ko ka zama wani hanya da zaka zama farfesa.
Wannan hakika haka ne gaskiya.
ko kuma wani ƙasar gun manomin gero ko tunda ka fito daga Kebbi ne.
Gaskiya ne. So gaskiya na dan fuskanci ƙalubale wannan. So sai dai daga baya na dai samu dukansu suka amince na tsunduma a cikin harakan. Ka'in da na'in na tsunduma a ciki, kuma har yanzu nan ina yi, ina taɓawa sosai.
Na'am, to ka taɓo wata gaba mai muhimmanci, ka ce a gidan naku wato ba kai kaɗai ba ne. Shin kana da wani yaya ne ko ɗan uwa wanda yake waƙa? Sannan kuma ta yaya ya riƙe ka ko kuma kuka taso wajen da zai riƙa saka a hanya akan abin da ya dace akan wannan waƙa?
Eh, to gaskiya ina da yaya gaskiya wanda yake yin waƙa, kuma a Kebbi State gaskiya shi fitacce ne. Kowa ya san shi, don duk zara an ce Umar Makosa, to kowa ya san Umar Makosa a birnin Kebbi, saboda ina ga Fitaccen mawaƙi ne.
Fitaccen mawaƙi ne.
Gwamnan Kebbi, wato Ƙauran Gwandu kenan.
Gona ne yanzu.
Gona na yanzu ba. Baya da mawaƙin da ya fi shi sama da shi gaskiya.
A daidai wannan lokaci.
A daidai wannan lokacin.
To tsakaninka da shi akwai kyakkyawan fahimtar juna, kuma akwai shawarar da yake baka wanda kukan karu da juna kan wannan sana'a?
Gaskiya yana ɗora ni kan hanyoyi, saboda mutum ne gaskiya shi ma mai son ganin cewa ɗan uwan shi shi ma ya ƙaru. Yana bani shawarwari akan harakan, saboda shi kaga ya riga ya san kuma tunda ya riga ya tsunduma a ciki, kuma shi tsohon kai ne, ya yi zama da manyan-manyan jarumai da sauransu. Ya san yana bani shawara sosai akan.
To ka san baya ga ƙalubale ɓangaren iyaye, dole akwai abokai. Shin abokanka da suka ji ka tsunduma a wannan sana'a, ka fuskanci ƙalubale gurin su ko su ma duk sun maka fatan alkhairi ne?
To ai ka san an ka ce abu ya kasance abu na al'umma, dole za ka samu wasu sun baka ƙarfin gwiwa na yin abu, wasu kuma za su kushe abin da kake yi. Gaskiya don na fuskanci wannan, saboda akwai wani ma abokina wanda ni ba zan taɓa mantawa ba. Ya gaya mun cewa na je lokacin da na je na yi waƙan siyasa ɗin, na zo ta fita, to mutane da yawa suna yaba waƙan. Shi ne yake ce mai shi gaskiya waƙan ba ta yi mai ba.
Kuma kai tsaye kalli idanun?
Kai tsaye kalli idanun, ce min gaskiya waƙan na mata. Shi kuma mawaƙi ba abun da yake jin haushi irin ya je ya yi wahala ya rubuta waƙa, ya je studio ya rera waƙa, a kalli tsabar a ce wannan abun bai yi ba.
Wato na bi na ma mawaƙi ciwo.
Kai, ni kan gaskiya yana mun ciwo sosai, yana mun ciwo gaskiya.
To a lokacin haƙuri ka bashi, kace nan gaba za a yi wani tafi wannan daɗi?
Ni kawai abin da na kalle shi kawai na jijjiga kai na yi dariya, saboda na san cewa duk wanda yake yin koyo, to yau da gobe shi ma zai zamto gwani.
Haka yake. So misali, Sadiq Sarauta, duba da cewar zaka ga kowane mawaƙi yana fatan a ce ya ga ya cimma wani wanda yake tunanin ya ɗara mushi. A cikin mawaƙanmu na Najeriya, musamman wanda suka fito daga arewacin Najeriya, akwai wani mawaƙi wanda shi ne kake ganin alƙiblanka, wanda kuma kana fatan ka ci mishi ko kuma ka wuce shi?
Gaskiya akwai.
Wani ne wannan?
Gaskiya mawaƙin da nake son waƙoƙin shi sosai, kuma wanda nake so in cimma level nashi, gaskiya Nura M Inuwa.
Na'am, Nura M Inuwa.
Saboda waƙoƙin shi ne ina jin wasu waƙoƙin nashi kamar ma wa'azi ne.
Saboda yana faɗakarwa a waƙoƙin shi sosai.
To ya san ka?
Gaskiya bai sani ba, amma dai ya san yayana.
Kun taɓa ido biyu da shi?
Sosai.
Na'am, amma dai yau yanzu ka ɗaga waya ka ce mai kai ne wani wani ɗan uwan wani, zai gane zancen?
Gaskiya in na ambatan mishi yayana, na ce mishi Umar Makosa Birnin Kebbi, zai sani.
Na'am, to a wannan sana'ar taka ta waƙa, me burinka, abin da kake so ka cima a rayuwarka?
To, duk ɗan adam da ya gaskiya ba zai rasa buri ba. Yana da buri sosai, kuma burin da nake so in cimma buri ne na alkhairi. Na farko, ina so a ta sanadiyyar waƙan nan in taimaka ma iyayena, sannan kuma in taimaka ma 'yan uwana da maƙotata da maƙota da kuma jihata gabaki ɗaya da kuma ƙasa gabaki ɗaya.
Ƙasar ka duka baki ɗaya. To shin kana da aure?
Eh, to gaskiya bana da aure yanzu, amma dai na taɓa yi.
A baya can kenan. To kaga ba za mu taɓo mu ce me lalle sa aka raba, saboda wannan ba abu ne wanda za a zo a yi maganar shi a nan gurin ba. To amma nan gaba ko yanzu akwai wacce wanda ake sa ran za a ƙara mayar da ita a cikin wancan gurbin da aka rasa?
Gaskiya akwai.
An kusa kenan.
An kusa.
Ba sai ka faɗa wa masu kallon mu sunanta ba, dan na san wannan sunan suna ne wato na musamman. A misali, a shin a cikin waƙoƙinka mun ga akwai yabon Annabi a ciki, wanda masu kallon mu yanzu ga wato waƙan nan za mu sa muku a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Ita wannan waƙa da aka sa ta yanzu ta yabon Annabi, me ya ja hankalinka wato kama Annabi bai yi?
To, ita ƙasida gaskiya sai in ce ma ita ma ƙasidan gaskiya ina yin ta sosai. Saboda duba da inda muka taso ma tun farko a islamiyyar mu, ina ni abokin wani yaron khalifa ne. So kuma mun taso tare da shi, kuma shi harkan shi kawai wani kasidun ne. To ni kuma na yadda muka taso tare da shi, kuma na ga yana yi, saboda duk abin da ake yau da yau da gobe a gabanka, wata ran kai ma ka ɗan ɗebi naka rabon. Shi ne ce to ni ma insha Allahu a kasidan ma, ɓangaren kasidan ma ba za a bar ni a baya ba.
Nan ma duk za a je a fafata.
Nan ma duk za a je a fafata.
Na'am, nan ma za a je a fafata.
Sosai.
Na'am, to a kodayaushe za mu kalli a cewar a misali a fagen wato masu yaban Annabi, za ka ga akwai wanda duk kalman da suka ɗauko sukan jingina ma ma'aiki. Shin kai naka wani mataki ka bi domin ka ga cewar ka samu wato tsaftun kalamai wanda ka jingina ma'aiki?
To, ai in dai yabon ma'aiki ne, duk abun da ka faɗa kawai sai dai ka faɗa iya faɗarka. Sai dai ka faɗa iya faɗarka kawai. Don ba za ka san komai ba.
Haka ka sa akwai wanda ana kallon ko ba sa sa ilimi ne ko ba sa bincike ne wajen malamai, sai ka ji kawai sun ɗauko wata kalman da bai kamata a ce an jingina ma ma'aiki ba, sai ka ga wato sun jingina. Shin tambayan nake so a nan gurin kama masu kallon mu bayani shine, naka wato yaban kawai rubuta kake yi da ka, ko studio kake shiga, ko akwai wani mataki da kake bi na ilimi kafin ya kai ga wato kama ma'aiki yabo?
Eh, to gaskiya ni a da dai ina rubuta waƙa ko ƙasida, amma har yanzu gaskiya bana rubuta.
A wani ya taɓa labarin cewar duk wanda ga ganin waƙi wato ba ƙaramin fasihi ba ne. Wannan magana haka take kenan?
Gaskiya haka ne.
Na'am, wato duk wanda ka ga zai iya rera waƙa to ba ƙaramin wato fasihi ba ne.
Gaskiya.
Na'am.
Saboda akwai ƙalubale sosai a cikinta, sai an yi haƙuri.
Na'am. To a cikin wannan harka wato sana'a taka ta waƙa, shin akwai wani abu wanda taɓa kawo ma na nasara, ko an gayyace ka wani biki ko wani gurin taron 'yan siyasa, ko wani abu wanda har gobe ka tuna da nasarar da ka samu a dalilin wannan waƙa wato kakan ji wato fari a zuciyanka, kuma wannan abu mai?
Eh, to gaskiya akwai abubuwa da dama wanda ni ba zan iya manta da su a harkan waƙa. So kaga kamar yadda na faɗa
To kafin ka ci gaba da wannan amsan da zaka ba mu, Yanzu mu ɗan hutun lokacin namu kaɗa. To masu kallon kuna na sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shi namu na Mushakata. Yanzu mu je daga lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A barkamu da dawowa.
Ya barka dai.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar na ma tambaya kuma ka fara ba mu amsa, masu kallon mu suna sauraron ka.
Eh, kamar yadda na faɗa maka a farko, na ce maka na fara yin waƙan siyasa. So kuma an mun alheri, kuma kasan shi alheri duk wanda ya maka shi ba zai kamanta ba. Sannan bayan haka na akwai lokacin da muka gama secondary school, an gayyace ni, kuma 'yan makaranta suka haɗa kuɗi suka bani, suka ce dan Allah suna so in je in rera musu waƙa sakamakon waƙan siyasan da suka ji na yi. Shine sai suka gayyace ni, suka ce min dan Allah suna so in yi waƙa, duk da yake da ni ma a time ɗin ne na gama makaranta, classmate ina kenan. So a lokacin gaskiya na yi farin ciki sosai, duba da kaga waƙa ɗaya ce ma tak na yi. So sun ƙara bani ƙarfin gwiwa, sun bani goyon baya, har suka haɗa kuɗaɗe suka ce min suna so in musu waƙa don Allah ta ƙare makaranta. Na je na yi wannan waƙan, mun zo wajen bukin, an yi dai duk abun da ya kamata. Sannan kuma gaskiya sun haɗa mun alheri sosai.
Wannan yana ɗaya daga cikin nasarar da ka samu wanda ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ina ɗaya daga ciki gaskiya.
To duk inda ka ji an ce nasara, to za ka samu akwai ƙalubale. Shin tun da ka fara wannan sana'a, wani ƙalubale ne ka taɓa fuskanta wanda har gobe in ka tuna da wannan abun sai ka ji kana da na sanin me yasa ma ka shigo wannan layi?
Gaskiya ƙalubale, akwai ƙalubale gaskiya ba zan iya manta da shi ba.
Na'am, kamar na me?
Zaman studio ne.
To, a studio.
Akwai wani mai gidana yana a nan garin. So na buƙaci in koyi aiki a wajen shi. So ya nuna min da cewa gaskiya shi bai da matsala in dai zan koyi aiki a, saboda dama already na taso harkan tana burge ni. Da na zo na sai Allah ya haɗa mu da shi. Shine sai na nemi cewa zan je a studiyon shi da Allah in zauna, ina so in koyi su kiɗa da sauransu da su mixing da sauransu. To sai na zo a studiyon shi na zauna, ina ga na kai shekara 2 zuwa 3, amma koyan da ake buga piano ban sani ba.
Shekara nawa?
Shekara 3.
Koyan da ake buga piano baka sani ba?
Hatta da system ɗin irin kofi ɗin da ake ba da a yi na waƙoƙi da sauransu, ni duk ba a bani, kawai ni ina zaune a hoto ne.
To me dalili? Ka so ka koya ne ko ka sa girman kai ne?
No, ba zan ce ai duk wanda ya ce yana son ya iya abu kuma har ya iya duk abun da yake, ya bar shi a gefe ya zo ya yi, kaga ba zancen girman kai kenan. So kawai dai yanayi ne irin na rayuwa dan adam, ka san akwai wasu yan sun irin Kowa da irin halinsa, wanda gani yake idan ya taimaka maka ka ɗaga za ka fi shi.
Kuma kowa da irin halinsa.
Kuma haka ɗin ma, ko ka taimaka mutum ko baka taimaka mutum ba, idan har Allah ya nufa zai tashi ɗin, zai tashi. To gaskiya wannan abu yana ɗaya daga cikin abu da idan na tuna na ɓata min rai, saboda ni bai yi mun adalci ba.
To a ƙarshe ya kuka yi? Ya barka ɗin ka koyan koko ka canza wani guri ne daban?
Gaskiya bai bari na koya ba, kuma tun daga lokacin ma kawai na fitar da abun a raina.
Ok, tun a lokacin?
Tun a lokacin kawai na haƙura shekara 3. Abin da ya kamata a yi shekara ɗaya ma za ka iya mixing da komai da komai wanda za ka yi, inda harkan studio ne. Inda har an baka an saki ma fuska za ka yi aikin, za ka iya sosai.
Na'am. To wannan shine wato babban kalubalen da wato in ka tuna da shi ranka yana ɓaci a cikin wannan sana'a ta kake.
Gaskiya wannan abu yana ɓata min rai sosai.
Na'am. Haka da sauransu. To shin sarauta ya an taɓa gayyatan shi biki ko wani taro a nan cikin Abuja ko wasu jihohin da ke cikin Najeriya?
Eh, gaskiya an gayyace ni sosai.
Kamar ina da ina?
Kaga kamar Nasarawa. An gayyace ni wajen biki. Na je wajen kuma na yi musu waƙar aure, kuma an yi biki, an yi nishaɗi, an yi wasa da dariya, har ma ba su son ma in dawo.
A lokacin nan?
A lokacin.
To a wato sun so su riƙe ka.
Sun so su riƙe ni.
Ka ce da ka samu aboki da zama can.
Kawai za ka yi zaman ka.
Sai su ba sa ma so in dawo saboda irin duba da yanayin da muke mu'amala, kamar mun dan saba, kuma kwana 2 ne zuwa 3.
A lokacin nan.
A nan Abuja ma haka an gayyace ni shi ma. Na je can ma wani aure ne shi ma da aka yi, so aka gayyace ni waƙan aure. So na musu waƙa, su ma na je da su, su ma gaskiya sun tarbe ni hannu bibbiyu.
To kafin ka ci gaba, wato masu kallon mu, ga wannan waƙa wato ta Haƙƙin So wanda ga ta nan za mu sa muku. To barkamu da dawa daga kallon wannan waƙa wato ta Haƙƙin So. Amma Sadiq wato Sarauta, ita wannan waƙa ta Haƙƙin So, me da hankalinka kai wannan waƙa?
To waƙan gaskiya na yi ta akan soyayya ne. Na yi ta akan soyayya ne, sannan kuma ka san inda aka ce mutum mawaƙi ne, ko mawaƙin soyayya ko mawaƙin siyasa, idan kana zaune ma kawai karin waƙa zai iya zo maka, ka kuma ya cancanta a ce ka yi aiki akan yadda karin waƙan ya zo maka.
Na'am, so da dama wato kamar waƙan da ka yi ka ce na abin da ya faru da kai a zahiri. Na ji wato kai ta fitar da kafiya, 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 kafiya. Shin ita kafiya a waƙa wani rawa take takawa?
Ai kafiya a waƙa gaskiya tana taka rawa sosai a jikin waƙa, saboda kuma kafiya tana gyara waƙa sosai.
Na'am, kafiya ko? To misali yanzu kamar zan yi waƙa, ta yaya za in koyon da ake yin kafiya, ko wani abu ne wanda yake sai an samu natsuwa?
Eh, gaskiya kafiya sun da yawa gaskiya wannan yana kasancewa daga yanayin basiran ka ne da kuma baiwar da Allah ya maka. Saboda sometimes za ga wani ya shahara ma a waƙa, amma ba zai iya yin kafiya ba. Za ga waƙoƙin suna trending sosai, mutane suna son waƙoƙin shi, amma kuma ba zai iya yin kafiya ba. Ya danganta daga yanayin basiran mutum.
Na'am, wato ba zai iya ba. Na'am, yanayin basiran da Allah ya ba mutum.
Eh, sosai.
Turƙa shi. To shin ita wai fitar da kafiyan nan ka'ida sai mutum ya rubuta ne zai iya fitar da kafiya, ko kamar da ka ce kawai Allah ya ma basira da iyawa da kuma gogin kawai ko baka rubuta za ka iya fitarwa?
Gaskiya ni dai kamar ni yanzu, gaskiya ba na rubuta waƙa. A da dai ina rubuta a baya, amma gaskiya yanzu kwata-kwata ba na rubuta waƙa. Wani lokacin ma sai na je studio nake fitar da karin amshin da zan yi a waƙa, sannan kuma in ɗora baitoci, kuma dukansu a kafiya nake yin su. Yanzu kamar wannan waƙan da na yi muku na Kaftan TV ɗin nan, kaga a ranar da ka kira ni ne na gangara zan je kamar kasuwa ne ma, sai karin waƙan ya faɗo mu, sai na fasa zuwa kasuwa, na ce bari in je studio.
Oh, wato in ka je kasuwan kila karin zai iya bacewa.
Zai iya ɓace tun da kaga ba a rubuce yake ba. Sai na je kawai sai na ci to bari in
Shikenan ka kafce mu.
Sai na kafce ku. Sai na kafce ku, sai na ci to bari in ya kamata
To akwai wata tambaya da tun da zai kamata a ce na maka ita. So da dama ana gayyatan ku zuwa wato bukukuwa da taruka haka mabambanta.
Eh, sosai.
Wanda kuma a wato ban sani ba, shin a irin wajen tarukan nan MC shi ne ke fito da mai waƙa, ko mai waƙa shi ke fito da MC, ko mawaƙin ya riga ya shahara, ko MC ya kwarzanta shi ko kar ya kwarzanta shi, ko ya gabatar da shi ko kar ya gabatar da shi, shi fuskar shi kawai ko waƙar shi amsasshiya ce gurin mutanen da ya halarci wajen wannan taro?
Eh, gaskiya in dai har aka ce maka tauraron mutum yana haskawa, to ba zancen cewa wai MC zai iya fito da kai ya daga ko kuma ya koda ka a wajen mutane. Kawai idan waƙa ta karɓu, ta riga ta karɓu. Saboda idan a tabbatar cewa kana wajen, al'ummar da suke wannan wajen su suke sun su ga cewa ma an kira ka an ɗora ka a wannan wajen. Saboda dalilin rashin ɗauran ka ma zai iya jawo wani rigima a wajen.
Saboda wato masoya sun kosa kawai su ga fuskar ka kuma gabatar da kai.
Saboda Su ga wasu za ga ka je a wajen taro, za ga mutane da yawa, wasu ba kama san su ba, baka san ina suka fito ba, za su rinka tare ka suna cewa suna son su yi hoto da kai, suna son su yi da sauransu. Kaga wannan duk soyayya yake kawo wannan.
To amma su da dama wato an ce kaman ku mawaƙan kuka je kaman kukan ɗan gabatar da kanku gurin wato MC, saboda na taɓa halartar wajen wani taro wanda wato na matasa ne a nan Kuje, wanda kuma akwai wani mawaƙi sai da wato aka zo gab da ƙarshen taron sai na gani ke gaya ma da ya ja bata kawai sami MC ya bashi wato noshi. Da na ɗan bincika sai na gano Wato shi wannan mawaƙi ne yayi yayi a gabatar da shi kafin wani ɗan siyasa ko wasu manya su zo su bar wajen, shi kuma MC toshe kunni, shi kuma zo ya huce haushi. Shin ya abin yake ne? Da gasken kuna ba wato MC cin hanci saboda a gabatar da ku a farko, ko amsa ne da ka ba in dai kawai ka ta riga ta amsu kawai shi kenan?
To gaskiya ni dai tunda nake ban taɓa ba MC cin hanci wai ya sani a fili ce in fito ba.
To ka yadda cewar MC din kamar kan dakushe mawaƙi, kamar mawaƙin da bai riga ya amsu ba, saboda ka ga sai ya daga kafa sannan za a gabatar da kai sannan mutane su ganka?
Eh, gaskiya MC ba zai iya dakushe mutum akan waƙa ba, saboda kaga misali, kaga ba zai a ce duk aikin da za ka yi dole da MC ɗin, duk taron da za ka halatta ba a ce da MC ɗaya ne shi kaɗai ne yake yin wannan taron ba. Kaga misali za a gayyace ka yanzu, misali a ce ka je Gombe, ka ji can za ka halarci taro. In tun da riga an ce an gayyace ka, sai irin wanda suke wannan abun, irin waɗanda ba a gayyace su ba ne, ba a san da zuwan su ba, su kuma su nuna cewa suna so su shiga. To shine yake yawa su kawo kansu da rigima.
Su kawo kansu da rigima ne kawai.
Amma a matsayinka na bako an gayyace ka, kaga dole ne kana da wurin zamanka, kuma dole za a ɗauki mic a baka a ce ka zo a ɗora maka waƙanka da kake so a matsayinka na bako.
Na'am. To misali so da dama duk tarukan da kake zuwa, iyaka Nasara ne ka taɓa gayyatan ka ko akwai wata jiha da aka gayyace ka?
Eh, gaskiya an gayyace ni, ba iya Nasarawa ba ne kawai.
Eh, kamar wani jiha da wani jiha?
A nan ne Minna ma.
Eh?
A nan Minna.
Ok, nan Niger State, nan ma an gayyace ka.
Nan ma an gayyace ni.
Can ma sun yi kamar su riƙe ka saboda sun baka da ka ci ka koshi.
Garin Nufawa ba.
Eh.
Eh.
To amma ya ka ga karama da suka maka wannan guri?
Kai, gaskiya sun karama ni. Gaskiya ban taɓa zuwa, ba taɓa gayyata ta wani taro ba na je na fuskanci wani ƙalubale ba. Saboda already in dai har ka gayyace ni taro, ka ce ka gayyace ni, to zan tsaya in duba soyayyan nan da kan nuna mun da cewa ka gayyace ni. A kuma mawaƙa da yawa wanda baka gayyace su ba, ni ka gayyace ni ka ce in je. To don haka ba na taɓa sa wani fargaba a zuciya na cewa wai in na je za ka mi abin da bai kamata ba.
Na'am, to duba da cewar ana gaya mana wato lokaci kamar ya abin nan, wato masu kallon mu, ga wato wannan waƙa ta Bilkisu, wato ga nan za ku kalle ta. To barkamu da dawa da kallon wannan waƙa ta Bilkisu. Shin a gurguje wannan waƙa ta Bilkisu me ta kunsa?
Wannan waƙar ta Balkisu ita ma gaskiya abu ne wanda yake a zahiri, wanda nake ganin program ɗin nan ma da muke maybe ma za ta iya gani.
Ita Bilkisun?
Sosai.
To in ka gaya mata kenan.
Na san ma'abociya bi intanet ne ya
To duka dai wato a cikin sakan ɗaya ko kuma wato sakan 2, shin me kiranka ga masoyanka a daidai wannan lokaci?
To ni kirana ga masoyana, yana musu fatan alkhairi, kuma a ko da yaushe nakan kasance mai gode musu saboda irin soyayyar da suke nuna mun da kuma alfarmar da suke mu, saboda duk wanda ya kasance masoyinka, so kai ma ka so shi, saboda duk wanda masoyinka ko da baya da abun da zai baka, wata rana shi zai iya kasancewa mai baka abu. So ina musu fatan alkhairi.
To Sadiq Umar Sarauta, muna godiya da wannan wato gaita da muka maka kuma ka halarci wannan wato tattaunawa, da fatan yadda ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya.
To amin amin, na gode.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci duka duka wato da aka maka mu ƙarshen wannan shiri namu na wato Mushakata. A madadin hukumar gudanar ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma inda da sa dama da ku a daidai wannan lokaci, duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro nakan jagoran shirin a koda yaushe nake cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.